Allah subhanahu wataala zai wannan tattali na wannan kwaccari a cikin gidan aljanna. An ce wanda adda ƙaramin gida cikin aljanna, to shi adda gidan da kwatankwacin duniya so 70, duniya so 70. Ko gidan da an ka ce an gare ka kwatankwacin shi yagga ta mana layout, ai sai ka shekara baka zo wani wuri ba. To shi kuwa hikima ta Allah, gadon da ake kwance shi ka yawo da ka yau da kasan mota, duk inda gidan ka yake gidan aljanna ko ina sai ka shiga, kuma ka huta, ka tayi nan ka tayi nan, gadon da ake ciki ba ka aikin komi. Sannan duk inda aka so cikin gidan aljanna duk ko ina sai Allah ya kai ka kullum, kuma sai ka ga gida ya yi ga gida, wani gida ya ga gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mamumin nan da duk sati sai Allah ya ƙara ɗaga darajar su, ma'ana sun samu promotion daga wani gida, daga wata aljanna zuwa wata aljanna. Duk sati sai sun samu promotion. Akwai muminan da Allah kawai haka nan. An ka ce daga ciki waɗanda ka ciyar da abinci saboda Allah, waɗanda ka ciyar da abinci saboda Allah suna ciki, waɗanda Allah ya ƙara mata daraja duk sati sai Allah ya ba su wani abin da bai ba su ba cikin gidan aljanna. Allah ka sa mu cikin su. To shi na aka ce wato wannan kwaccari wanda Allah ka yi musu da duk abin da aka so, ko menene ake so, gashi nan cikin aljanna. Duk abin da kake buƙata na ci da sha da sutura, an ce ma duk da tuwayin, duk bayan sa'a guda za ka ɗai tuwayin da ake jikinka Allah ya canza masu, ba ya ka cire ka sa ba. Ba a tsufa, ba a kashi, ba a duk wani abin da ka sani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana tanadi mai girma a cikin gidan aljanna. Allah ka sa ya aljanna muke.
Amin.
Babu bala'in da ya yi musul shi mutu ba musulmi ba. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Duk abin da za ka yi, kakka yadda ka yi abin da zai raba ka da imaninka. Da zaran baka da imani, to shi kenan ka tashi da aiki. Duk abin da Allah ka ba bai baka. Amma yadda kiyan Allah ya kaddara ka mutu mai zunubi, to zunubin nan da ka mutu, kamar bayan da mun kai jiya, duk addu'o'in da al'umma ka yi na al'umman manzon Allah, duk rabbina ghfir lana wa rabbina ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
Sallallahu.
Kayan a tashi ran kiyama baka da zunubi ko guda, duk Allah ya wanke ka. Wannan gwanci na barzo da haka, duk rana akwai abin da Allah ka baka don wata jarabawa ta Allah ya ma wannan gwanci har a tada alƙiyama. To shine Allah ya ce waɗannan abubuwa suna zuwa min inda lahi, gun Ubangiji, wato gun Allah subhanahu wataala.
Min inda
Wa ma inda lahi, abin da abun Allah min sawabi na sakamako, to hayru shehi lil abrari, wato gabarantacci, min mata duniya, daga waɗannan jin daɗaɗɗakin duniya da suke yi. Duk abin da sun ji daɗi da shi na duniya mai ƙarewa ne, duk abin da sun ji daɗi na duniya da shi kuma ƙararre ne. Ko mene ne ɗan abin da ka bai, ɗan abin da ka basuwa, ɗan abin da ka yi, wanda ka ga kayan ciki haka ɗauki cewa ya yi ga tunda najasa ne, kuma mutuwa tsashi, kuma da yaro ya mutu duk wani jin daɗi na shi ya yanke, ya fuskanci azaba da tashin hankali da tuntunu. Allah ka agaje mu.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Allah ya ce wa inna min ahlil kitabi, wato haƙiƙa inna haƙiƙa min ahlil kitabi, daga mutanen littafi su ne Yahudu da Nasara, liman yu'minu billahi, akwai wanda suka yi imani da Allah. Laman yu'minu billahi, akwai wanda suka yi imani da Allah, ka Abdullahi ibn Salamin, Wato ka Abdullahi ibn Salam, kamar Abdullahi ibn Salam wanda yake shina cikin manyan manyan mallamai Yahudawa, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ba da gudunmuwa sosai. Akwai ma lokacin da an kai kulla wani makirci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi ibn Salam shi na zaune, wani mutum babba daga cikin Yahudu ya yi zina, aka kama shi. Su kuma abin da an mura da su, duk talaka ya laihi sai su hukunta shi, in babba ya laihi ba a mai komi. To da haka ta haɗu, da haka ta haɗu, sai an ka ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an ka ce manzon Allah shi hukunci, ce to ai akwai hukuncin zina a cikin attaura. Sun ka rantse da Allah babu hukuncin zina cikin attaura. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni na san akwai shi. An ka ce a ɗauko attaura. Ko da an ka to da attaura, ashe sun goge wannan hukuncin, ana karanta A to Z babu wannan abu ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shi, sai Abdullahi ibn Salam ya miƙe ya ce ya Rasulullahi, bi abi anta wa ummi, uwata da ubana su zama wasu gare ka ya manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Ya ce wadda attaura da sun fito da ita sun ɗebe wannan hukuncin, amma akwai shi. Sai ya zaro attaura ta cikin aljihu ne. Manzon Allah ya ce karanta, ya karanta. Lokacin da ya karanta sai ga wannan aya ta rijimi ta hito. Annabi ya ce wallahi sai na jehe shi, a ta a jehe shi, a tsaye da mai da hukuncin Allah. Abdullahi ibn Salamin shi yayi wannan. Sannan shi Abdullahi ibn Salamin duk wani sherin Yahudawa da abin da suka kunsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ka warware shi, domin wanda a ciki duk wanda ka san bai huɗu baka san shi ba in ba bai huɗu yake ba. Suna da sherurruka da bala'uka kala kala, amma duk ya san su sai ya faɗa annabi ka in ka ga su kaza kaza suka mi, kaza da suka mi. To shi yasa Allah ya yabe shi Abdullahi ibn Salam wa ashabihi da abokaninai, wannan Najashi da Najashi sarkin Habasha, lokacin da an kai tuntuni sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalin gidan manzon Allah, ana kama su ana yi musu lalas na bakin ƙare, ana kama mutum ana mai musra, yana da rai ne a ɗauko yuƙa mai kai ana yanka naman jiki ne har shi haɗu shi mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbai su yi jira su yi Habasha. Sun ka tafi Habasha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun faɗa ma sarkin Habasha cewa manzon Allah ya aiko mai ce mutum inda hake, saboda sarki hake mai adalci wanda bai bari a yi zalunci. Saboda haka ya ce su ba shi labarin wanda manzon Allah yake. Suka ta faɗa mishi, ya ce to shi ya yi imani da manzon Allah kuma shi na cikin jama'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce saboda haka ku zauna. Su ko mutanen Madina su Abu Jahali, su Walid bin Mughira, su Utuba masu kuɗi ne sosai, sai sun ka shirya hadiyoyi na kima sun ka ɗauke su an ka tayi an kai wani jashi, an ka ce shi ba da waɗannan sabon a dawo da su. Ya ce ya rance da Allah ba dan bai kamata shi kashe su ba, wallahi da duk sun zama gawaki. Ya ce shi za a gwada ma kuɗi. Ya ce waɗannan sun riga sun tsira, kwata Habasha ya taho gidan Muhammadu Rasulullahi. Ya ce saboda haka babu wani wanda zai taɓa su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aiko ma annabi da hadiyoyi da abubuwa na kyaututtuka fiye da abin da sun ka aika mai don a sako musu sabai su halaka su. Saboda haka addini nan da muka gani sabai sun sha wahala ciki sosai, an yi musu abubuwa daban-daban. To saboda haka yanzu Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce
Wa ma unzila ilaykum.
Sai shi sarkin Habasha lokacin da ya rasu, lokacin da Allah ya mai cikawa annabi na Madina, sai annabi ya tashi ya kuka, ya ce babu sarkin Habasha a yau, saboda haka za mu yi mai sallah. Shi amma wajen salatu ga'ib da ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mai sallah a nan garin Madina. Wa ma unzila, da abin da an ka saka zuwa ilaikum, zuwa gare ku, ai ayar Qur'ani shine alqur'ani. Wa ma unzila, da abin da an ka saka zuwa ilaihim, zuwa gare su, su Yahudawa, abin da Allah ya saka musu littafi 960 wannan. Amma mu nan taura muka ji, Linjila, Zabura, amma littafi 960 shi Imam Fassiri da Shehu Imam Fassiri da Ibn Jarir Tabari ya faɗa, shi Zahabi ya faɗa, Imam Zahabi rahmatullahi alaihi ya ce littafi 960 Allah ya sauka suwa. A yawan ga annabi shi wuce, ai wannan annabi shi wuce, shine Allah ka cewa minhum man qasasna alaika wa minhum man lam nuqas.
Akwai waɗanda muka baka labarin su cikin annaba, akwai waɗanda baka ma san su ba cikin waɗanda an kai. To annabi shi yasa ga istilahatu na mallamai suka cewa annabi 124,000. Amma ita ayat Qur'ani kamar da muka sha faɗa, annabi 25 ne ya zo cikin Qur'ani, annabi 25. Amma istilahatu na mallamai da suka yi, to an kai annabi 120,000 da 24,000, kuma ba a cewa ya kasu kenan, tunda Allah ya ce wa minhum man lam, wa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam nuqassis. Akwai wanda mun ka baka labari, akwai wanda ba ka labari ba. Dan haka Allah ɗaya sai iyakan manzanninsa da annabawansa. To Allah ya ce wato cewa ayat taura da shine at-taura wal injil da injila, hashi'ina ay hala kaune, wato suna masu wato ƙanƙantar da kai, min da mirin ayyu uminu, suna masu imani, suna masu jin tsoron Allah. Mura iya suna kiyaye, mura iya fi ma'ana man, ana kiyaye ma'anan man daga wannan, wato min ai mutawadi'ina, suna masu ƙanƙantar da kai Allah ga Allah. La yashtaruna bi ayatin lahi samanan qalila. La yashtaruna, ba su hurhurawa, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, samanan, wato kuɗi kalilan yan kaɗan. Mutum ya sayar da addini ne, ya hurhurar da addini ne a bashi duniya. Shi abin da Yahudawa kai, duk abin da za shi ba Yahude to za shi yi shi domin wata buƙatar tashi ta duniya. Dukkaninsu suna iya shirya abin da za a yi shekara 20, amma a fara filan ɗine tun yanzu, amma kayan shekara 20 ya isa. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al yahud. Allah ya ce wallahi za ka samu mafi ƙiyayyen muminai su ne Yahudawa. Duk abin da za su yi shari da bala'i na, duk abin da za su yi musiba ne ga muminai. Saboda haka amma sai ya shirya abu wanda an musiba ga muminai, sai Allah ya juyar da abin nan sai ya zan alhairi ba tare da sanin su ba, sai mutane su amfani da shi. To shi ne Allah ya ce wato shi ne la yashtaruna bi ayatin lahi, ba su hurhurowa, ma'ana ba su sayar da bi ayatin lahi, ayoyin Allah, allati indahu, wanda agon su fi taurata, wanda a cikin attaura, wal injili, da abin da a cikin injila, min na'atin nabiyyi, na siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin alƙali Iyad ya kawo bayanin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda annabi sallallahu alaihi wasallama shi na cikin sahabbai ya ga wani mutum shi ta gudu, shi na sauri, shi na har hada da gudu, irin gudun nan da saurin da aka yi wanda aka da gudu. Sai ga shi gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi na tahowa, ya faɗi gaba ga manzon Allah, ya tashi magana, sai manzon Allah ya ce tsaya. Sai manzon Allah ya ce masa, sayyidina Abubakar, ko kun san abin da aka yi da wannan? Sun ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Ya ce wanga mutum da kuka gani, kura ta yi wa'azi, yana cikin dokar daji, shi na kiwon shanu da raƙumma da dabbobinsa, sai kura tattaho ta ɗauki ɗan tunkiya ya kore ta, ta koma juyawa ya kore ta, ta koma juyawa sa sanda ya ce ya same ta ba. Sai ta ji tsoro ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mutum ka sha makanci mutum da abinci ne. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko shi ya ce a kura da magana irin ta mutane. Ta tafi shi addan mamaki, tun daga annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cikin garin Madina, cikin garin Makka, shina kira zuwa ga Allah. Allah ya ba labari ne cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd ismihi Ahmad. Da shi ya bayyana kana kiwon shanu, akwai lalataccen mutum irin ka? Akwai mafi lalacewa da gare ka? Akwai mafi mamaki da gare ka? Sai dai yau aka kuka, ya ce wallahi da ina samun mai duba min shanun ganau, wallahi da na da iman da manzon Allah. Sai ta ce to in ka yadda ka bani gadi. Ya ce yanzu mun kare da ke, kina son ki kama guda. Ta ce wallahi na rantse da wanda tsayar da sammai, in dai wurin Muhammadu kai ka musulunta, wallahi ban taɓa komai sai ka dawo. Ya ce to shikenan. Ya ce Alisa suna kama ta ya ana lisawa 100, 200, har ana ƙara lisai, sai kama hanya wurin manzon Allah. Yana zuwa wurin manzon Allah, annabi ya ba labarin duk abin da ya faru gare shi. Sai ya koma aka kuka, ya ce na tabbatar da cewa kai manzon Allah ne, saboda cikin dokar daji mun kai daga ni sai kura, Ya ce wallahi kuna karewa Allah ya saukar da Jibril ya zo ya koya min duk abin da ya faru tsakaninka da kuran nan. Ya ce saboda haka an shi musulunci, ka yi maza a koma ga dabbobi ko ba taɓa ko guda ko guda wata taɓa. Da ya zo ya lisa ya lisa ya lisa ya gama taɓa ko guda bai ce to ga guda ya ba ta kyauta. Ta ce a'a, ita dai in dajin gaya ta ansa dan an zo an yi imani da manzon Allah ta tsare, wallahi ba ta ansa. Ya ce a'a, wallahi kyauta ta ba jingata ba, ta an shi abinta ta. To yadda aya akwai cikin Attaura, sai sun ka goge ta, sun ka goge ta. Sannan akwai kissa da raƙumi ya zo cikin Sahih Muslim. Raƙumi ya turta shi to wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana kuka, shi na magana da manzon Allah. Sahabbai sun ka aza kuka. Ya ce manzon Allah ya ce mi ake da ka? Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama, ina son cikin zaman ka rahama da al'umma. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan rahmata Allah ya ambace ka ita, don Allah ka rahamace ni, ka cece ni, me wanda addani na da yanke ni. Ya ce manzon Allah shekara 28 shi na azabi da kayan nauyi ina ta yasham da su, yanzu na kasa ban iyawa, shi na yake shawara a yanke ni, a yi tattal ɗina, yanzu an nawa kayan yanka na kuce ni inda ake, don Allah ka wani su yanke ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuka saboda annabi ganin tausayi gare shi. Ya ce a bi ma'abuci raƙumin nan duk inda yake. Ma'abuci raƙumi ya taho, ya ce manzon Allah na ga raƙumi na inda yake. Ya ce saurari abin da ya kawai. Manzon Allah ce yi magana. Raƙumi ya yi magana, ya yi magana, ko bai shi aka kuka. Ya ce wallahi annabi, wallahi duk abin da ya faɗi gaskiya. Ya ce to ina roƙonka kada ka yanke wannan raƙumi, ka rabu da shi, shi ci gaba da rayuwa cikin jama'a. Ya ce a, ya ce don Allah annabi abin ma naka so ni inda ake in zama na aka saye ni ka aje ni. Annabi ya ce nawa raƙumin nan shige? An kai mai kuɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko kuɗi ya ba mai raƙumi. Annabi ya ce kuma na baka ajiyar raƙumin ga. Ya ce kuma kullum ka taho duk sati kana an san abincin raƙumin na wanda ya ci. Shi ka mutum ya samu wani kasuwanci kullum, ya ce sai ya tuya an shi kuɗi na raƙumi wanda har raƙumi ya ci kuma shi ya ci. Ya ce annabi wa abin garka ka bani sai na ci iyali na su ce babu komai, a dai kula min da raƙumin ga. Haka aka kaya. To akwai cikin Attaura, sai sun goge, sun ce a goge ta, wallahi wanda an haka ne ta kowa na bin annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ga annabi wallahi sai ya bi shi in dai an haka wannan. Sun ka ce a goge, an ka ce a goge. Akwai kissa icce wanda ya to cikin Imam Tabari cewa icce ya yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ba Yahuda ya taho wajen manzon Allah ya ce wallahi la uminu duka hatta uminu duka hadhihi shajara, ba ni imani da kai sai wanta icce ya yi imani da kai. Sai annabi ya ce wani icce ce ya ce ka ce ina kira ne. Sai ka je abin kamar wasa, yana zuwa sai wannan icce ya karsa yi ne na gaba, ya kar na baya, ya kama tahiya. Sai da tuwo gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ja'al li da'awatihi asjaru sajdatin tamshi ilayhi ala saqin bila qadami. Sun ka tuwo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ni awwa, ya ce anta rasulu rabbil alamin, kai an manzon ubangijin talakai. Man sadda aka duk wanda ya gaskanta ka to fa ya tsira, man kaddaba ka duk wanda ya karta ka haba ya rukushi. Sai ɗaya balarabe aza kuka yadda ya shi duk shi wa manzon Allah sujuda. Annabi ya ce ina, ai ba a dukusa awa wani sujuda banda Allah. Ya ce bai. Annabi ya tangale wannan bai hure hakan ya gashi wasu su suka goshi mai ƙasa shi na lilo ga jikin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda sai ya yi sujuda. Sai annabi ya ce da zan hori wani shi wa wani sujuda, to da zan hori mace ta wa mijinta sujuda domin tsananin biyayya da da'a zuwa gare shi. To babu wanda kawo wani sujuda banda Allah. Duk wanda kawo sujuda a matsayin Allah ka kahirta, ka kahirta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abin da kai in dai ba shirka ba ne, to kana da garanti da samun gawar Allah, kuma Allah na iya gafarta maka. Amma da kayan shirka ka tashi da aiki. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Duk abin da zai raba ka da addini, ko ni na ko ni da ka samu, to haka da shi, ko ni girma ne, duk wanda ka ganin ka take ka kakka yadda da shi. Kai dai yadda kana musulmi ko mai sabo, kuma Allah ya alƙawarin ya yi ma duk wanda ke sabo in ya tuba ga Allah subhanahu wataala. Sai sun ka goge wannan abin da a cikin Attaura, sun ka goge shi, Sun ka tona manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da sun kai kuma sai Allah ya tona su, sai Allah ya bayyana su. To shine an ka ce suna canza shi da samarin wato kuɗi ɗan kaɗan fitaurar da cikin taura wal injil da injila min na'atin nabi, na siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai hasken goshi na, ba ka iya kallon annabi. Sai na Abubakar ya ce wallahi na rayu da manzon Allah tun ina yaro, wallahi har tashi na har rasuwan manzon Allah ban gane hakikanin annabi ba, saboda duk sanda na kalle shi haske ne ya kashe mai idanu, hasken manzon Allah kashe mai idanu. Ka san iya suka kalli rana za ta kashe mai idanu, sai ka dan ɗauki lokuta sannan ganin ka shirawa da yake. To ya ce wallahi kullum annabi canzawa shi kai, launawa shi kai, mai haske idanu na annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuje bai hawan jikin manzon Allah, tuwayen annabi ba shi roɗa.
نعم.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk inda zai wa cirawa take yi. Cikin ummahatul kutubi hadisai sai sun tabbatar da wannan. Duk tsawon mai tsawo in ya gwada tsawo da manzon Allah sai annabi ya yi shi tsawo. Duk girman mai girma in ya tuwo wajen manzon Allah sai kowa bai da girma sai ya daga. Duk kyawun mai kyawu in ya tuwo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kyawu ne shi bace, bai ne shi bace. Lokacin da ya sa ta toga daga manzon Allah an yi ittifaqi ga lokacin duk Laraba babu wanda ya kyawunta, sai ga an kawo mota ta toga daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai da manzon Allah ta sannan aka gano mai kyawunta. Gaba ɗaya kyawunta ya ɓace, saboda duk kyawun mai kyawu bai kai kyawun manzon Allah ba, shi adda kyawu cikakke. To shi ne aka ce
من الدنيا بأن يكتموها
to mina duniya, daga duniya, da an yi gati muwa su ne su ɓoye ta.
خوفا على الرياسة.
Eh, ya gati muwa hakan nan tsoro ana riyasata akan shugabanci. Yanzu kana shugaba ana ma abubuwa da yawa na wada da abubuwa, saboda haka shi yasa ga mafi akasarin mallamanmu na zaure ba su ma son a ce su wani abu na, ba su ma son a ce su wani abu na, saboda wannan takabburanci ana kama girmama ka, ana haɗuwa ana gaishe ka, sai wani takabburanci sai ya same ka, sai ya same ka, sai ka kai wani matsayi, ko kuma ka kai ko kuma mallam ya cikakke, sai shi ɗan shana kaka shaidan sai shi ma aibi, sai shi ɗan shi gwada ma cewa ai ko ga Allah babba ki. Saboda haka kana damar duk abin da gara ma kai, duk abin da gara ma kai, sai mutum shi halaka. Dan shi na Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alaihi ya kasance shi kan ce ma almajirai ne, don Allah yana roƙon ku kada wanda ya girmama wanda ta wuce ni.
Kamar la'anatullahi alaika ce. Kamar la'anatullahi alaika ce.
Rahmatullahi alaihi ya ce kada don Allah ɗalibai na ku dinga girmama ne wanda ta wuce ni, ku tsaya ban ma so a gana a tashi. Saboda wani abu da ya faru gare shi, ana girmama shi, ana girmama shi, sai shi ɗaya ya bayyana gare shi, ya ce mai ya kire suna ya cikin dare ga wani haske kamar walƙiya, wai shi na nufin Allah na. Ana kire shi, an ka ce Abdul Qadir, Abdul Qadir, halaltu laka harama, na halarta maka duk abin da a haram ka aikata. Yana juya sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai da duk hasken ne baya, sai ga shi dan cikin ƙasa zaune. Sai ce wallahi mallami 170 ne halaka da wagga siga, duk suna cin wallahi ƴan wutana, suna halartar da haram, suna cin abinci, suna wani suna gada ba. Amma na yi mamaki wanda ka gane ni wallahi. Ya ce to ka bayyana gare ni ka ce ni kai Allah annabi nake, annabi nake, ai manzanci ya ƙare. Tun da Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinukum wa atmamtu ilaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.
نعم.
To ka ce min ka kawo wahayi kai da Allah. Sai shi ya ce hakika na tabbatar da Allah ya ce waɗancan 70 duk suna na, ya ce ni kuma zan tashi zuwa wa'azi, in Allah ya je shi su wa'azi na dan su dawo daga wannan abin da suke yi. To saboda haka duk abin da zai raba ka da Allah kar ka yarda da shi. To shi ne an ka ce kamar shugabanci ka fi ina garin kamar aikata waɗansu min yahudu a cikin Yahudawa, suna so a girmama su, a azzama su, Duk inda sun ka zauna ba ka zama kai talaka, in sun kai magana ba ka magana, in kai magana ka rashin kunya.
أولئك
To duk waɗannan abubuwa ba karanta su addinin musulunci ce ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ko yau tare da sahabbai neman ilimi suka yi manzon Allah, tambaya suka yi duk abin da ya dame su, ni aka kaza, ni aka kaza, annabi shi musu bayani. Saboda haka haka ya kamata kowane mallami shi tana ɗalibai ne, kuma haka ya kamata kowane shi daidai karanta su annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ulaika lahum ajruhum, sun karanta shi.
نعم.
Ulaika waɗancananka ajruhum la nasrun ta tabbatar musu ay thawaba la da amalin ayyukan su inda rabbihim go ubangijin su yu'ti shina ba su ita marrataini shuɗi biyu kama bil qasas, kamar da cikin suratul qasas. Yu'tunahu shina ba su ita marrataini shuɗi biyu kama fil qasas, kamar da cikin suratul qasas. Duk abin da Allah ya ba su to Allah zai ba su abin nan wato shuɗi biyu, saboda sun yi addinin kiristanci ko sun dawo addinin musulunci. Saboda haka suna da lada biyu, kamar irin wato a wannan Salmanul Farisi, kaga asali ne bai Yahudi ne kuma yan musulunci cikin addinin musulunci, kuma da haka shi na da lada biyu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka mutum na ɗan ƙasa Habasha kuma yana cikin Yahudawa yan musulunta kuma bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma ko sadda Annabi ya ce Salmanu minni, Salmanu minni, Salmanu daggare ni shi. Lokacin da Annabi ya ce kowa ya tashi ya faɗa asuli nai, kowa ya tashi ga manzon Allah ya ce Annabi ni dan wane nake, jikan wane, kama kunnun wane, yawa kowa ya tashi da haɗi gaba ga manzon Allah.
صلى الله عليه
Sai aka kawo ga Salmanu ya tashi waɗi sai fashe da kuka, saboda duk uwaye ne da kakanni ne ba musulmi ne ba. Annabi ya ce kai da zuri'ata, kai na shaka cikin ahlul baiti, ka faɗi duk abin da za ka faɗi, ka ce ɗan ɗan kaza ɗan kaza, kamar yadda Annabi ka faɗi, Ibnu Abdullahi, Ibnu Abdul Muttalib, Ibnu Hashim, Ibnu Abi Kinana, ka faɗi. Ya faɗi, ya ce na sa ka daggaro duk abin da an zuriyata to ita attaka, inda ka faɗi ka yi kirari da ni. Salman al-Farisi rahmatullahi alaihi. To inna Allah sami'ul hisab, inda rabbihim yu'ti shi na inna Allah haqiqa Allah sari'ul hisabi mai gaugawa wato an hisabi, wato hisabi ne. Ayyuha sibul halqa shina lisabci alhalqa talakai, wato yana musu hisabi. Allah za ta yi kiyama, muna ga an faɗa kiyama ko, to Allah zai wa hisabi, hisabi za a yi shi wato gwargwadon fi kadarin nisfin nahari, gwargwadon rabin yini, kamar a ce bakin azur kowa an yi mai hisabi, dan wata na wata dan aljanna aljanna, kuma rabin hisabin nan fi nisfin nahari bi ayyamin duniya ba ayyamin lahira ba cikin farkon lahira ba. Domin Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, yini guda shi kamar wato shekara 1000 da muka lissafi nan. To amma kuma cikin ƙudurar Ubangiji ka diba mutanen da annan ko mutanen garin Sokoto yan sai a hisabi rabin yini, ai ka san bai iya in ba da ƙudurar Ubangiji ba. Amma ƙudurar iko duk duniya akwai wanda sun ka mutu sun waɗanda ana yawa, waɗanda sun ka mutu da al'ummomin da sun ka gabata, akwai al'ummomi na annabawan da suka gabata, akwai su da yawa. Akwai annabawan da muka faɗi annabi 124,000 an ce kuma sun yi haka ne yawa. Duk Allah zai wa kowa hisabi nisfin nahari, rabin yini min duniya na duniya, fi ayyamin duniya, a cikin kwanukan duniya. Ya ayyuhal ladina amanu isbiru.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuwa suka yi imani da Allah, isbiru, ku yi hankuri ala da'ati, bisa ga Allah da'a, saboda babu abin da adda wuya irin abin da shahi ibada.
نعم.
Ka salloli biyar kullum sai ka yi sallar azhar, la'asar, magariba, isha'i, subahin. Duk abin da za ka yi, ka tsare hakkokin iyalinka na mata na almatayya, ka tsare hakkokin Zamantakewa na maƙautaka, ka tsare hakkoki na ƴan uwantaka da kyautatawa, ka tsare hakkoki na duk abin da ya shafi mu'amalat. Abuna mai wuya sai an yi hankuri. Saboda haka Allah ya ce wa amma man hafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya ma'wa. Amma wanda ya ƙoƙari ya hana rai ne daga abin da take so, tana so ta saba ma Allah, tana so ta yi ɓanna, an shirya an yi komi da kai da mace za ka zama da ita sai kawai Allah ta ce mi ka ce a bari in taho, sai dai ka taya ka teka. To ka ga ka ɗaita da kai da ita ba sabo na ba, kila wani abu da ya faru faruwa tsakanin ku sabo na ko. To amma Allah ya alƙawari ya rantse da zati dai akwai mutum biyar waɗanda ya sa cikin irin al'arshin Allah. Allah an ce ranar tayin kiyama Allah bai da wani bigire na girman mota ne wanda ya kai ga al'arshin Allah, to nan za a sa mutum. Wato wa rajulun da'atu imra'atun zatu munsibin wa jimalin fa qala inni akhafu Allah. Da mutumin da mace ta kire shi ta yi mai makircin duk ta game sai da kai gashi ga ta shaida da ita, sai son ta lehe ta, domin in ya ce ba shi sannan da ce bari in taho ba tana iya buga mai kuwa ta ce ga yana yare mun ɗinta, sai ya ce bari in taho, sai son ta lehe ta saboda jin tsoron Allah. To Allah ya ce shi na cikin inuwar al'arshin Allah. Mutum biyar na Allah manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake dukkaninsu wannan shi ne amma shahid abin da muke ciki. Za ta wasu ne zama qala inni akhafullah, cikin irin al'arshin Allah Allah ya sa shi kamar jin tsoron Allah. Ko ka ta wata yaudara kar ta yi kai. Akwai wani mutum da wani ya bashi kuɗi sai ya zuro mai 300,000. Shi na shi ka tambaya ta, to shi yasa kwai bashi kai wancan, sannan wallahi bai da ko anini, sannan wallahi babu inda zai samu wasu kuɗi, kuma shi na ta roƙon Allah da su ayi cikin dare ya tashi, sannan kuma ga 300,000 ya zo mai, kuma wallahi bai ganewa dan mutum na wanda adda sura ƙwarai bai ma gane an zo mai 300,000. Shi na ya kaso ya sai kayan abinci shi zama ne. Ni ce mai to lalle ba halar na ba. Ya ce don Allah a diba mai ina akwai wani wuri inda an ka ko da ƙwallon mai rauni. Wallahi shi dai wallahi shi na jin kuɗin gaba shi emishe su. Ni ce mai don Allah ka daure ka mishe su, ka daure duwar za a yi. Ya ce ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce wallahi komai babu gida. Ni ce daure ne. Sai ko ya daure ya kire mutumin nan, ya ce mai wani, ya ce kuɗin da ka bani, ya ce ka kai ko? Ya ce na kai. Ya ce amma la ka zuro su. Ya ce ni ka zuro? Ya ce 300,000 ka zuro. Ya ce ga sunan ga hannuna. Ya ce wallahi ko kaga ban san na yi ba wallahi. Ya ce to ka ɗauke su na baka, sannan kuma ga 200,000 waɗanda zan aiko ma ya nuna. To saboda annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ƙoƙari ya hana kai ne cin haram, to sai Allah ya kama shi ta hanyar halal. Kuma Allah ya rantse da zati ne sai ya kawo masu ta gayin halakka ci su, amma ba kowa da imanin haka nan ba, ba kowa da imanin abu shi wa annabi Allah shi bari shi ta. Wallahi kayan da ya zuwa mai ce to zai kira shi, sai mutane sun kai taɓaci ne sauran banza da shi. Yanzu irin wani ka zuro ma 300,000 ko banza banza ana taɓaci ne, sai ga mutumin ɗaya kuma bugu mai ya ce ya ba shi su, sannan kuma ga 200,000 ya ƙara mai. Kuma bayan haka ne ta harkokin kuɗi da shi dai ya gane mai amana na. Saboda haka wa amma man haba muqama rabbihi wa nahaa an-nafsa anil hawa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah ya rantse da zati ne sai ya baka aljanna in ka hankuri, amma hankuri addawaya, hankurin addawaya. Ya ayyuha alladhina amanu isbiru, ku hankuri ala da'ati bisa ga da'o'i wal masaibi da masibbu, kaga kamar Allah bai son ka. Yo wagga masiba ta haɗi, ko bi wagga masiba ta haɗi, jibi haka nan. Wani mutum ya ɗauko ɗanai ya ce cikin Allah ya mai tawada, ya ce ka ga haka ɗan uwa ne farawa ya rasu, yanzu kuma ga wani an dawo a mai haka nan. Wallahi ni ban san abin da ne wa Allah ba, ya dai kashe kaza, an kashe min wani, an yana ta ɗumuma. To ka gani ƙarancin sanin tauhidi shi ya kawo haka nan. Nace mai kayan hankuri ka ta istighfari ga Allah, in Allah so Allah zai kurinye maka. Wanda wa Allah ka so shi Allah ka jarabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya. Duk duniya babu wanda Allah ka so irin annabi bisa ban kasa, Sai an zaɓe shi duk cikin al'umma, sannan Allah ya aiko shi annabi bisa ban ƙasa. Amma shi ya kowa musiba, an kai kowa musiba ta suwa ashaddun nasi bala'an al'anbiya, annabawan Allah su Allah ya kowa musiban ta suwa. Ka diba irin annabawa, akwai wanda an kasa zartu ana yanka ne, annabi ya alaihi salatu wassalam ana yanka ne ga girgage an karɓa shi. Akwai annabin da karo ta ce abin da asirakinta a kawo mata kan yaya, annabi ya alaihi salatu wassalam wa suran wa nabiyyan min salihin, haka Allah ya yabe shi. Amma Allah ya sa karo ta ce ita wallahi, kuma ka ji wata shegantaka wata basara ke ka almin uwarta, sai an fito da ita agola gidan wa, sai ya ce ƙarin mata za shi, sai wata ce a to a ƙara ɗaya ta gata nan, wai almin uwa kuma a uwa. Sai an ka ce ya ce a ƙara ta, sai an ka zo an ka tambaya ya ce ba shi halatta a ce da uwa da ɗaya suna kishi guda. Sai ɗaya ya nuna ita aka kuka, sai shi ya biyo ta masaraki suna cewa ki hankuri, ta ce wallahi ita tana yi amma da sai an kawo mata kan yaya shi a sadaki. Sai sun ka ɗabi shi, sun ka je sun ka yanke shi yanka rago, an ka tsoka cikin tasa aka kawo, tana ɗaga laɓutta ne yana faɗa abin da ya maimaita cewa ba ta halatta ga wannan. Bayan sa'a 3 bala'in Allah ya game musu. Kadiba annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi Musa irin wanda Allah ya jarabe shi da Fir'auna. Kadiba annabi Ibrahim wanda an jarabe shi da Namrud. Kadiba annabi Isa alaihi salatu wassalam, ko da an kai shi fa duk gari ko bai lahiya ya kawo magance mutane, kullum mutum 100,000 shi ba maganin su gida ma. Ga ciwon zahi na kuturta, ga ciwon na baras da zahi, ga sanko, ga makauta, suna duk jama'a dai kullum ya toshi na ta toha musu, an yi musu addu'a, kullum sai mutum 100,000 sun ji dama da kowa koma lahiya lau. Sun ce to me ya kamata mu ba shi goro? Aka ce wallahi a kashe shi, a kashe shi wallahi. An ka to zuwa kashi ne Allah ya ɗauka ya sama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kadiba da an ka mai ɗaifa, an ka jehe shi, aka kama jiya manzon Allah an ka bare shi. Kadiba abin da ya faru Uhudu, aka kada haurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama an ka halbe shi, an ka ja kibiya, an ka halba, sai nan gada shi ne. Sai na Ali na Abi Talib ya ce sahabi 11 haurin sun ka zube na gaba wajen tagga wannan kibiya ga hakurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi na ta shaya jini, jini na ta malala, yana shaya jiki ne. Ya ce na rantse da Allah in ɗigun jini na ya sauka bisa ƙasa sai bala'i ya gama al'umma. Na farkon su na ƙarshen su wallahi sai Allah ya saukar da musiba. Yana Allahumma hada qawmi fa innahum la ya'lamuna. Aka kashe dan da ƙanin ubanai, wan ubanai, shi ka kariya ta Hamza sai da shuhada Badar, aka kashe shi. Annabi na kallo an ka faye ciki ne, ana cin naman kayan ciki ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sanda ya tuna abin sai ya yi kuka, in ya tuna da an kawo Hamza, kuma sai wanda ya haka ne ya dawo musulunta kwashi, kuma ya tuna gaba ga manzon Allah ya zauna da annabi ya kalle sai shi aka kai sai aka kuka, sai ce Allah ka zanka sha makance ne huskarka, kamar bari ina ganin huskarka, saboda duk gane ta sai ta tuna min abin da kawa wan ubana, ka koma ya cika da kai dai koma ganin huskarka. Sai dai ya tawo ruwa huska ta ce assalamu alaika ya rasulullah, ya koma baya ga manzon Allah shi ka zama sallallahu alaihi wasallam. Kun ba a yi mai komai saboda da ka shiga musulunci duk abin da ka yi ya riga ya wuce. An ka masibantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ka kasance wata 7, shekara 2 da wata 7 ba a sai ga manzon Allah, ko magana ba a yi da shi. Shi ne cikin an ɗaure shi, an tauye shi cikin ragon Abi Ɗalibin. Duk masibin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ka jarabe shi, mata ta Hadijatu ta to kuma Allah ya anshe ta. Aka kashe Hamza duk cikin shekara guda. Aka kashe Ja'far ibn Abi Talib wanda kanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah na kallo an ka sare hannu ne, an koma sare hannu ne, ya riƙe cutar manzon Allah da ƙwafu ne, an ka sare ƙawata, an ka mai gundunguli. Manzon Allah ya kuka. Allah ya aiko Jibril ya ce a sanar da manzon Allah cewa wa Ja'far Allah ya sa cikin mala'ikun Allah, cikin mala'ikun Allah, Allah ya sa mai kai irin na mala'iku saboda abin da an kai mai. To dukkaninsu da haka kowa aka yi lafiya an jarabe ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mumini na kirki wanda Allah ya da imani ne, Ba zai kwana 40 ba sai Allah ya jarrabe shi da wani abin da ka bata mai rai. Ko da iyalin ka na ko matarka ko ɗanka, mun haɗi jiya, sai ka samu ɓacin rai. Saboda haka in ka samu ɓacin rai, to ka mai da al'amarin nan ga Allah. Kada ka ta tsine ma ɗayanka ko ka tsine ma matarka ko ka ta sakin su. Jaraba ce Allah ya yi. Ko kai ta biɗa abu, kai ta biɗa, kana so abin nan Allah shi hana mashi. Kana so ka zo nan, ka tahi nan, ka waɗa nan, ka waɗa nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai zunubin da sallah ba ta wanke shi, azumi bai wanke shi, zakka ba ta wanke shi, wato sai wani abu da kaka nema ga Allah, ka yi ta roƙon Allah shi baka, Allah ya hana mashi. To sai Allah shi shaye ma wannan kurakuran da shi, kuma Allah ya ɗaga darajar ka da martabarka. Da lokaci yayi da duk abin da haka ji. Saboda haka isbiru, ku yi hankuri al dafi wal masa'ibu wa anil ma'asi, da gabarin sabo. Ko shi wata musiba ta kana so zuciyar kana son dai ta yi, kana ta yi, to ka hana yin sabon nan daga duk abin da ake, duk abin da za ka yi. Wa sabiru, kuma ku hankurta, ku hankure wa alkuffar kafirai. Wala yakunu, kada ku zama ashaddu sabran, wala yakunu, su kafirai kada su zama ashaddu mai tsananta sabran hankuri minku da gare ku. Wa rabidu, ku yi ribadi, ai aqimu, ku tsayo alal jihadi akan kodayya, ku yi jihadi ribadi kamar hukuma kada nan sakuta koma wannan, kamar sarki musulmi Muhammadu Bello yayi, ya koma wannan shi na dakon kayarai dan dan shi wada da su, Allah ya shirya ne can. To kullum kamar shi da rai, duk abin da Allah ka bashi na ribadi zai ci gaba da bashi, babu abin nan. Kamar Modibo Abdullahi na Fodiyo ya koma Gwandu shi na ribadi, har Allah ya shirya ne shi na can an kai mai kabari. To duk ana so ribadi a cikin addinin musulunci, a yi dakon jiran kafirai.
Wattaqullaha.
To wattaqullaha, ku zauna bisa ga jin tsoron Allah fi jami'i ahwalikum, ga dukkanin halayen ku. Kowa san abin da tsakanin da Allah shi gyara, kowa ya sani abin da aka ba daidai ba, kai ƙoƙari yau kana kaza, kana kaza, kana kaza, ka ce ka bayyana kaza, ka lizinta banka duk wanda an kai kaza nan baka yi, ka koma wata rana ka ce ka bar kaza, kai ta hankuri kaza da kaza haka, wata ran kuma ka bar kaza, in kuma kana aya gaba ɗaya ka ce ka bari. Ka san rayuwa in ta zan ta saba da sharholiya da yawa, lokaci guda ta ce za ta bari, to sai ga abin ya zama mai wata musiba. To amma ka bar guda, ka bar guda. Wani da ya to wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi yana so ya tuba, ya ce amma wallahi bai iya tuba gaba ɗaya. Annabi ya ce ni haka? Ya ce babu abin da bani. Annabi ya ce to kai mai alƙawalin abu guda. Ya ce to mina na ce ka bar ƙarya, kai mai alƙawalin ba ƙarya. Ya ce wallahi na yi alƙawali ban ƙarya, duk abin da za a yi ban ƙarya. To sanadiyar barin ƙarya nan duk Allah ya taimake bar duk sauran abubuwan da suke yi. To shine an ka ce fi jami'i ahwalikum la'allakum tuflihun, la'allakum ku tuflihun, za ku rabbanta, ay tafuzuna, ku rabbanta bil jannati, da shiga aljanna, watan juna kuma ku tsira min nari daga shiga wuta. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, inda muka kure Allah ka gafarta mana.